الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سورة النور مدنية وهي 62 آية.
Haka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سورة نزلناها فرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suratun, wannan wata sura ce anzalnaha muka saukar da ita, wa faradnaha kuma muka yawaita abubuwa na farilloli a cikinta, wa anzalna muka saukar fiha a cikinta ayatin ayoyi bayyanatin bayyanannu. Me yasa muka yi haka inji Allah? La'allakum tazakkaruna, dan ku mutane ku azantu. Kenan hazihi wannan suratun wata sura ce anzalaha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita. Kenan wa faradaha, kenan wa anzala fiha ayatin bayyinatin, sai aka saukar a cikin ta ayoyi bayyanannu, wa rihatid dilalati masu bayyana dalilai. Me yasa aka muku haka? La'allakum tattaizuna, dan kuwa azantu da su wannan ayoyi.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ce azzaniyatu mace mazinaciya, wazzani da namiji mazinaci, gairar muhsinina ba wanda suka yi aure ba. Li'annal muhsinina dan su wanda suka yi arme yarjumani ana jehe su ne, haka hadisi ya zo ce jehe su ake. Arrajmu shi jiho jehe wannan laisa fi kitabillahi, babu shi a cikin Alkur'ani a rubuce, amma inna ma sabata bi sunna, ya tabbata ne a sunna a hadisan manzo Allah. Wa kanat ayatan taqra'u, da ta kasance ita aya ta jihe wanda yayi zina mai arme ana karanta ta, fa nasakat tilawatu ha, aka shafe karatunta, wa baqiya hukumu ha, hukuncinta ya tabbata. Hamma Umar, wata rana Umar ya yi niyya an yi katubu fi akir sufi, ya rubuta ta a ƙarshen littafi. Ya ce laulal kaufu ba dan ina tsoron ba an uzida in ƙara fi kitabin lahi, wato a cikin littafin Allah, laka tabtur rajima, da na rubuta aya jefe wanda mai arme wanda ya zina fi akirin musu hafa a ƙarshen littafi. Mukhafatan, dan ina tsoron an ya tiya zamani, wani zamani zai zo, ya kulan nasu mutane su ce mara ainihin rajimu, mu gaba aya jefe wanda ya zina mai arme fi kitabin lahi a cikin littafin Allah. Wa innar rajima, shi kuma jefe wanda ya zina yana da arme fi kitabin lahi a cikin littafin Allah yake, kama na qara'u, kamar yadda muke karanta shi, wa na'mal bihi, muna aiki da shi. Farajama rasulu, manzon Allah ya yi rajimi, ya sa an jefe wanda ya zina, mazinata masu arme. Wa kuma wa rajama Abubakarin, Abubakar ma shi ma ya sa wanda suka yi arme in suka yi zina a zamanin shi ya sa an jefe su. Wa rajamtu ana, Sayyidina Umar ya ce ni ma kuma na sa an jefe mazinaci wanda yake mai arme. Kenan arrajimu shi wannan jefe waɗanda suka yi aure suna zina haƙƙun sabitun fi kitabillahi, haƙƙi ne tabbatacce a cikin littafin Allah ila yawmil qiyamati, har ya zuwa wato ranar alkiyama. Sai ce fajlidu kulla wahidin, kowane ɗaya daga cikinsu, minhuma kenan daga cikinsu, kuma su mi'ata jaldatan, wato bulala 100 kenan, wanda ba su arme in sun yi zina aka kama su kuma da shaidu cikakku he a haka. Wala ta'azukum bihi ma rafa'atun wa ra'afatun fi dinillahi, kada wani tausayi ya kama ku nasu a cikin addinin Allah. Kenan bi an tatruku, ku bar shay'an wani abu min haddihima daga haddinsu. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi ya ce ja'a biwalin, Yawmal qiyamati, za a zo da wanda yayi wakilci na yin bulala, za a zo da wannan mai hukuncin wanda na ƙasa sauɗan min alhaddi, ya rage bulala ta haddi. Bai yuqalu lahu, a ce mai lima na ƙasta haza sauɗa, me yasa da aka sa ka kai wannan bulala ka rage ta? Ƙala, he ya ce rahamatun bihi, wai na ji tausayin mutumin ne. Fa yuqalu lahu, he Allah ya ce mai anta arhamu minni bi abdi, kai ne ka bi hijin tausayin bawa na daga ni. He ya ce izhabu bihi ila nar, ku tahi da shi ya zuwa wuta. Wa yu'ta bi walin zada saudan, kuma he a zo da wakili wanda aka sa yayi bulala, a zo da shi wanda ya ƙara bulala guda shi ma. Yuqalu lahu, he a ce mai lima zitta haza sauda, menene yasa ka ƙara wannan bulala? Qala li la yantahiku muhariman lahi, he ce a dan kan wani wai ya keta a wannan abubuwan da Allah ya haramta ya ji tsoro, shi yasa na ƙara. He kila lahu, he a ce anta aghyaru minni, he Allah ya ce kai ne kai kishi daga ni. Izhabu bihi ila nar, ku tahi da shi ya zuwa wuta. Kenan shi Allah so yake abin da ya tsaida ma ya iyakance ka ka tsaya akan wurin. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal yashhad azabuhuma da'ifatun minal mu'minina, wasu jama'a daga mu'minai su halarci wannan azabai da za a wa wannan mutanen, saboda mi? Saboda su ma su wa'azantu.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك.
Na'am.
وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce azzani, mazinaci wanda yake namiji, la yankihu, babu mai arman shi, illa zaniyatan, he mace mazinaciya, aw mushrikatan, ko kuma mace mushrika. Wa zaniyatu, ita ma mace mazinaciya, la yankihu ha, babu mai armanta, illa zanin, he namiji mazinaci, aw mushrikun, ko mushriki. Almunasabu, kai dangane, li kullum minhuma ma zikira, ga kowanne daga cikinsu abin da aka ambata. Hurrima zalika, an haramta arman wa'annan matan, alal mu'minina, ga mu'minai al akyar zababu. Nazala, haka ya sabka, wannan aya ta sabka lamma hamma ba'arul fuqada il muhajirina, lokacin da shashan talakawan muhajirai suka yi niyya an yi tazawwaju bagayal mushriki na sa'ar mukaruwan mushrikai, wa kunna musiratun, dan su an ribato su a yaƙi, lin fiqna alaihim, dan su riƙa ciyar da su. Fakila, he aka ce wannan at-tahrim, haramta da aka yi, kasim bihim, kenan an keɓance shi ga su ne banda sauran mutane. Wakila, a wata haɗa aka ce amin, kai duka wannan hukuncin ga kowa da kowa ne. Amma an shafe wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa anki layama minkum, ku arma marayu daga cikin ku, wannan kai zawaru daga cikin ku. Eh, shine to aka ce hikimatun, wata hikima ce fi sarqati abadan bi zikri qila al-unsa, kenan wasariqu wasariqatu, wato ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, sai aka ce fasirku aydihuma, ku yanke hanna, faqda'u aydihuma, ku yanke hannayensu. Wa fi zina, a zina kuma aka ce azzaniyatu wazzani, kenan bada'a bil mar'ati qabla ar-rajuli, sai aka fara da mace gabanin namiji, li anna ar-rajula aqwa, dan shi namiji shine yafi ƙarfi ala sariqati, akan sata, min al-mar'ati, daga mace, li quwwatir rijali, saboda ƙarfin mazaje. Wal mar'atu, kuma ita mace, abin da yasa can wajen bulala sai aka fara ka sunan namiji ta sata, kenan saboda namiji a sata ya fi mace ƙarfi. Ita kwa mace aqwa ala zina, ita tafi ƙarfi a wajen aikata zina, minar rajuli, daga namiji. Fa izar rajuli, wato shi namiji, huwa lazi yasriqu, shi yake yin sata. Wal mar'atu haqiqatan, ita kuma mace haqiqa hiya tazni, ita take zina. Dan inda wa iza abatla ta, in bata yarda ba, wannan zina ba za a yi ba. Shine allazina yarmuna.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina yarmuna al-muhsanati, wa'inda suke jifar mata katangaggu suke musu sharrin zina, sun malam ya tubi arba'ati shuhada, sannan ba su zo ba da shaidu guda huɗu a bisa zinarsu. To fajliduhum, ku musu bulala 80 jaldatan, bulala 100. Wala taqbalu lahum shahadatan, kada ku karɓi shaidarsu a cikin wani abu abadan har abada. Wa ula'ika, wa'innan wanda suke wannan ƙazafin, to humul fasiquna, su ne fa fasikai. Man ƙazafa muhsanatin, wanda ya wa mace wadda batta zina ya mata ƙazafi, walam yati bi arba'ati shuhada, kuma bai zo ba da shaidu guda huɗu ya rauna zina, wanda suka ga zina fi jihatin, a cikin wato jahohi mukhtalifin, wanda suke masu sabawa, fi zamanin wahidin, a lokaci guda, wa dukulul zakari, da shiga azzakari, fil farji, a cikin farji, fal kalmir wadi fil mukuhlati, kamar abin sa kwalli a cikin tandun kwalli. Wa kulluhum hurrun muslimun adilun, kuma dukkansu su kawo su kasance ɗiya ne musulmi adilai. Haza la yaqau abadan, hakan bai afkuwa har abada. Man qazafa bizina, wanda ya kazafi da zina, walam yati bi shahadati, bai zo ba da shaida, bi hazihi kaifiya, da wannan kaifiya, to fa yajlidu 80 jaldatan, a mishi bulala wato 80, haddi na kazafi kenan. Kuma aka ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kada ku karɓi shaidar su har abada. A wani abun ma wal qazifu, mai qazafi, la yaqbalu shahadatahu, ba a karɓa shaidar shi fi shari'a, a cikin shari'a, illa iza taba, dai in ya tuba. Illal
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا وإن الله غفور رحيم.
Yanzu kuma sai ka sha shayin ka bar ni da aiki kawai. Illal ladzina tabu, he dai wanda suka tuba, min ba'da zalika, bayan wannan, wa aslahu, suka gyara, fa inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Wa qa'a, haka kin ya abku fi zamanin Umar, a zamanin Umar, anna jama'atan, wasu jama'a, qazaful Mugirata bin Shu'bata, sun wa Mugirata dan Shu'bata qazafi, wa huwa sahibu Rasulullahi, shi kuma sahabun ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, allazi ta'lamuna sahibul qadiya yawmil Hudaybiyya, shine wanda kuka san shi, wanda ake ce mishi sahibul qadiya a ranar yaƙin Hudaybiya. Fa ata arba'atin, sai aka zo wato da mutum huɗu, fa shahidu, suka yi shaida, annahum ra'aw Mugirata, suka ce su sun ga Mugirata alal mar'ati, akan mace, ya fa'al bi fahisha, yana aikata zina da ita. Fashtar da al'amur ala Umar, wannan al'amarin yayi tsanani ga Sayyidina Umar, li anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan shi wannan mutumin ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, mata radiyan anil Mugirata bin Shu'bata, ya bar duniya yana mai yarda da Mugirata bin Shu'bata. Wala budda, babu makawa, idza tammat shahadatu, idan kuma wannan shaidar ta cika, ban makawa an yurjimahu, dole Umar ya jehe shi. Wa Umar, shi kuma Umar, la yuhibbu an yarjima hadha rajul, bai san ya jehe wannan mutum. Fa ata shahidun, he mai shaida guda ya zo, qirra bi shahadatil kamilati, he yayi ikirari da shaida cikakkiya. Wasani na bi shi ma kazalika, shi ma ikirari da cikakkiyar shaida. Wasalisu, na uku da ya zo, kazalika, shi ma kamar haka, ya ba da shaida cikakkiya. To waje arrabi, he na huɗu ya zo, faƙala Umar, he Umar ya ce mai ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, fa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala taqul illa alhaqqa, kada ka faɗi wani abu in ba gaskiya ba. Sai ya ce mishi hazar rajulul lazi mata Rasulullahi radiyan anhu, wannan mutumin wanda kuka ga wannan abu, manzo Allah ya bar duniya yana mai yarda da shi. Wa huwa min amrihi kazalika, yana kenan daga al'amarin shi kamar haka yadda na gaya ma. Wa kaza ittaqillaha, he ƙara ce mai kaji tsoron Allah. Wa qala na'am, he ce na'am Umar, ana ra'aituhu mutajarridan ala batnil mar'ati, na gan shi a yana zur akan cikin mace.
Wa ra'aytu fustaihima mutalazziqain, kuma he na ga gwiwoyinsu sun ɗamfara da juna. Wa rijlahuma ila sama'i, kuma he na ga ƙafafuwansu a sama. Wa harkatin qawiyatin, da kuma motsawa wadda take mai ƙarfi kenan. Ma ra'aitu shay'an za'idan ala zalika, ya ce ban ga ba wani abu wanda ya daɗa akan haka kenan, bi gaba kamar yadda aka ce kama abin sa kwalli a cikin tandun kwalli. Ƙala Umar, sai Umar ya ce innahu lam yatimmu shahada, shaida bata cika ba. Fataraka hu, he bar shi, wa jalada salisati, hewa uku wato bulala, allazi atimmul kaifiya, wanda suka cika kaifiya. Wa mana a shahadatahum muddata hayatihi, he ya hana a karɓi shaidar su iya zaman rayuwar shi. Iza atau, idan suka zo, he ya kula, he ce iza tubtum, in kun tuba, aqbal shahadatukum, he in karɓi wannan shaidar su. Kuma ya kula ne, he suka ce la narji'u amma ra'ayna, ba za mu koma ba daga abin da muka gani ba, mun sauya ba, kawai yadda muka ce mun ganin nan haka za mu ga. Shikenan, lakin Umaru fa'ala hakaza, sai dai Sayyidina Umar ya aikata haka ne, Allah ya ƙara mishi yarda, la'alla haza aidan alhukumul baɗi, kana ji tana yi wannan hukuncin da yayi hukunci ne na baɗi. La'allahu, ko kuma tana yi wa alima annar rajula, Umar ya san wannan mutum sa'idun, mai arzikin lahira ne, dan aljanna ne. Wa ma arada an yurjimahu faqat, bai yi ba nihin ya jefe shi. Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka tuba wato bayan haka to kuma suka gyara ayyukansu, to fa inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. To.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
A Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifar matansu da zina, walam yakul lahum shuhada, kuma shaidu ba su kasance ba a gare su, illa anfusahum, ne dai su kansu. To fa shahadatu ahadihim kenan arba'atu shahadatin, shaida ɗayansu ya zo da shaida guda huɗu, wannan ne ake buƙata. Shikenan, dalilan saukar ita wannan aya aka ce ja Asimu bin Addi min al-ansar, Asimu dan Addi yana daga mutanen Madina, ya zo cewa manzon Allah wato yake cewa ya samu wani mutum akan matar shi yana zina da shi. Ya ce yana zina da ita, na tafi in nemo shaidu guda huɗu, he na iske wannan mutumin ya yi da abin da yake ya tafi shi. Kenan idan na yi magana za a mun bulala, idan kuma na ƙyale ina jin ƙunar wannan abin a raina da tsananin hushi, me ya kamata in aikata? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi al'amarin hukuncin yadda yake, ka zo da shaida huɗu. Kenan sai shi Uwaimiru al-Ajlani ya tafi ila Asimu bin Addi, ya je wajen Asimu dan Addi, ya ce ya Asimu, wajadtu sharikan Shariku bin Samha'aha baɗani baɗanahu ala baɗani zaujati, na samu shariki ɗan Samha'a cikin shi akan cikin matata. Shikenan, wastabra'atuha arba'ata ashhurin, he na basta ta yi istibra'i wata 4, ma ataituha, ban je wajen ta ba, he da wata 4 bai je wajen ta. Yace wa hahiya hubula, gashi kuma ta yi ciki. Hazal hamlu, wannan cikin, laisa minni, ba ciki na ba ne. Farja Asimu, he Asim ya koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ce menene wannan abin Allah ya jarabce ni da shi? Ya ce wajattu haza, na samu haka, fi ahli, a cikin iyalaina. Sai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Waimir ya je ya kira matar shi. Da ya kira ta, ya ce mata ki ji tsoron Allah, Wala ya ce ya Uwaimir, ya kai Uwaimir, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, kada ka wa matarka kazafi ba tare da haƙi ba. He ya ce wallahi wa billahi wa tallahi, na rantse da Allah, na kuma rantsewa da Allah, na ga sharikan ala baɗaniha, na ga shariku akan cikin matata, ya fa'alu biha, yana yin zina da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matai, ki ji tsoron Allah, kada ki faɗi wani abu in ba gaskiya ba. Shikenan sai ta ce a'a, shi wannan mijin na tsananin kishi ne gare shi. Ta ce ya ga wani mutum ne yana kallo na, ni ma ina kallon shi lokaci mai tsawo. Shi kenan he ya munana zaton shi a kanmu, ya tuhume mu da cewa mun aikata zina. To sai Allah ya sabkar da wannan aya wanda yake cewa allazina yarmuna azwajahum, ko waɗanda suke jifan matansu da zina, walam yakul lahum shuhada, kuma shaidu ba su kasance ba a kansu, illa anfusahum, sai dai su kan kansu kawai. To fa shahadatu ahadihim, shaida ɗayansu, arba'a shahadatin, ya zo da shaida huɗu wanda za su yi shaida billahi dan Allah, innahu lamina sadiqin, su ce wannan shi yana daga cikin masu gaskiya cikin abin da ya jehi matar shi da shi, mina zina, daga zina. Ashhadu billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce na shaida billahi allazi la ilaha illa huwa la ra'aytuha tazni, na ganta tana zina. Ashhadu billahi allazi la ilaha illa huwa la ra'aytuha tazni. Haka za su yi wannan rantsuwa. Kenan wannan shaidu guda huɗu ita a yake cewa fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin ko billahi, kenan shaida ɗayansu wadda za su yi, ma'ana ita wannan aya yadda take ne, waɗanda suka jehi matansu da zina, walam yakul lahum shuhada, kuma ba su da shaidu akan wannan illa an fusahum, sai dai kawunansu. Kenan zawwa za su yi li'ani, shine shaida ɗayansu, shine arba'a shahadatin, rantsuwa uku huɗu za su billahi da Allah, shine abin da ayat take ne. In wa innahu lamina sadiqin, ya ce shi yana daga cikin masu gaskiya. Kenan in aka yi wannan bayanin da aka yi hema can ta yi ciki, kuma da ta yi ciki kaga can babu shaidu huɗu ko, to da shi da ita ne za su yi rantsuwa. Wannan rantsuwar ko wadda aka ce fa shahadatu ahadihim, shaida ɗayansu, arba'u shahadatu, shine rantsuwa kenan huɗu, billahi da Allah, he ce shi yana daga masu gaskiya. Shine abin da zai ce, he ce ashhadu billahi allazi la ilaha illa huwa, na shaida na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya da shi, na ganta tana zina. Hallau he sake maimaita wannan kalmar ya ce ya ganta tana zina. He sake maimaita wannan kalmar ya ce ya ganta tana zina, sai ya faɗi so huɗu. Wal kamisata, in zai cika rantsuwa ta uku, he ce Allah anatullahi alaihi, ya ce la'anta Allah ta tabbata a gare shi. Eh? Ja to ja.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Kenan rantsuwar da zai cika ta biyar da ita, he ce Allah anatullahi alaihi, he ce la'anta Allah ta tabbata a gare ni in kana min alkazibina, in ya kasance daga cikin masu ƙarya, he ce Allah ya la'ance ni in na kasance daga cikin masu ƙarya. Eh, shi kenan rantsuwar da zai, shine ake cewa li'ani.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Ta wayadara'u an hal azaba, he tun kuɗi daga gare ta azaba, ta waje hal haddi al'ana, kenan he tun kuɗa azaba a gare ta, kenan ta waje hal haddi, haddi ya fuskanta al'ana yanzu ilal mar'ati ga mace, kenan shine an ta shahada arba'a shahadatin billahi, ita ma he ta yi wannan rantsuwar, rantsuwa huɗu, ta rantse da Allah innahu laminal kazibina, ita ma shi yana daga cikin makaryata. Haka za ta yi. Shi can ga karar rantsuwar da yi, to ita ma he ta yi ta rantsuwai, ta ce wannan mutumin abin da ya faɗi ƙarya ya yi, he ta ce a shahadu billahi allazi la ilaha illa huwa Innahu laminal kazibina. He ta ce ta rantse da Allah, ta shaida wannan mutum yana daga cikin makaryata. Ita ma in yawa a samu makaryacin. Har lauhe ta ce ta rantse da Allah kenan, illa he ta ce menene, ashhadu billahi allazi la ilaha illa hu ma ra'ani azni. He ta ce ta shaida billahi allazi la ilaha illa huwa, ni bi ganna ba ina. To in ta faɗa haka, wal kamisatu, in za ta cika ta biyar, he ta ce an gadiballahu alaiha. He ta ce ita ko Allah ya yi hushi a gare ta, in kana mina sadiqina, har in ya kasance yana daga masu gaskiya. Kenan alkamisatu ta biyar ta dilibu gadaballahi tabaraka wa ta'ala. He ta nemi hushin Allah Tabaraka wa ta'ala, ta ce in har ya kasance daga masu gaskiya, Allah ya yi fushi da. To fa awa kafa kuma nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tsaida a gare su wannan rantsuwa. Kenan haza huwa li'an, wannan shi ake cewa li'ani. Fa shahida Uwaymir, he Uwaymir yayi wannan rantsuwa, shahadati kamsin, yayi wannan rantsuwa, yayi wannan kalmar ta shahada kenan guda biyar. Waja'at mar'atu, he macen ta zo, wa shahidat, ita ma he ta yi wannan shahadai ta yi kenan, ita ma ta yi guda biyar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza ja alwalad, idan ɗan ya zo bi sifati kaza wa kaza, da siffa kaza da kaza, fa huwa min Uwaymir, dan Uwaymir ne. Wa in ja a galizal ilyatayn, in ya zo kuma yana da kaburin mazamnai, to fa huwa min sharikin muttahamin, yana daga shi kenan dan shariki ne wanda aka tuhume shi. Shikenan fa waladatul mar'atu, macen he ta aihu, da ta aihu wannan ɗa he ya zo ala siffatin lati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, he ya zo a siffar da manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Shikenan annahu in ja'a alaiha fa laysa min az-zawji, wannan siffar wadda manzon Allah ya ce in dan ya zo da ita ba dan mijinta ba. Falamma ra'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi ga wannan ɗan, yushbihul muttahim jiddan, yana kama da wanda ake tuhuma da zinar wannan kama sosai ma, ya ce laula kitaban lahi, ba dan littafin Allah wala kana bayni wa bainakum, wallahi da wani abu mai girma ya kasance tsakanina ni da ku. Alima, he annabi ya almanza Allah ya sani anna haka zabat, cewa ita macen ita ta yi ƙarya.
الله أكبر.
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ba dan farala Allah ba a gare ku da rahaman shi, wa anna Allah, an banda lalle Allah tawwabu mai karɓar tuba ne, kuma hakimin gwani ne a cikin hukunci. Kenan haza kulluhu satara Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dukan shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sitirce shi, satara ubaiduhu, ya sitirce bawa shi. Hazal kayfiyatu min shahadati, wannan kaifiya ta shahada la yumkinu an tatimma abadan, bai yiwa ta cika har abada. Inna ma huwa siturullahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sitircewa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi ga waye ga bawan shi. To.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Na'am.
لا تحسبوه شرا لكم. بل هو خير لكم.
Haka yake.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina ja'u bil ifki, wa'inda suka zo da ƙarya wannan suka kirkire ta suka ɗora na Aisha, usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku. Wala tahsibuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin wannan ƙazafin da aka wa Aisha ko muminai, kada ku yi tsammani sharri ne gare ku. A'a, wannan alkhairi ne a gare ku. Ita wannan aya ta sauka ne lokacin da aka wa Nana Aisha ƙarya, aka mata ƙazafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza arada safran, in yayi nufin yin tafiya, kenan wa safari, idan zai tafiya ila Qurbati ka hajjin aw gazwata, in zai yi wata tafiya ta ibada kamar haji ko kuma yaƙi, waqta ra'a baina nisa'i, he yayi ƙuri'a tsakanin matan shi, he ce to ai ƙuri'a wadda sunanta ya fito ita za ta. Kenan he shikenan da aka yi za a fita gazwati Bani Musdalaki, da za a yaƙin Bani Musdalaki, da aka yi ƙuri'a he a sunan Aisha ya fito, uwan mu'minai. Shikenan aka fita da ita zuwa wajen wannan yaƙi. Lokacin da aka ƙare yaƙi, nazarat Aishata fi aqdin isti'arahu, he Aisha ta duba wani wa abin ga na mata na ado wanda aka ba ta ajiyar shi qabla khurujiha, gabanin hutatta, falam tajidhu, he ta ga bata gan shi ba. Fa zahabat, he ta tahi ta dalibuhu, tana neman shi. Fa atar rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi ya zo, wa amara bir rahili, he umarni a lafta ababan hawa. To fa humila haudaju Aisha, he aka ɗauki darbuka Aisha. Daman cikin wata darbuka ce ake sa ta, he a ɗauke ta a ɗora a kan abin hawa. Shikenan da aka ɗauki darbuka Aisha, wa wada'a alal ba'ir, he aka ɗora ta akan raƙumi. Walam yastankiru kifatal haudaji, ba su yi ba wani inkari akan kamai rishin nauyin wannan darbuka, da annaha, dan ita iz zaka sagiratin, a lokacin nan yar karama ce ita na Aisha, wa kafifatin, kuma ba ta da nauyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Faraja'at Aisha, he Aisha ta dawo bil aqd, da wannan wato maratayin na ado, wajadat qafila, he ta samu ayarin wannan safaru sun tafi. Jalasat, he ta zamna, wa namata, ta yi barci, tana mai yaƙini cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la budda an yadlubaha, ba makawa he ya neme ta. Wa kana Safwanu, shi kuma Safwanu bin Ma'adali, dan Ma'adali, ya kasance min kiyari sahabati, yana daga zababbu a sahabbai, wa min shuja'anihim, yana daga sadaukan sahabbai. Kana idza raja'u, ya kasance idan suka dawo wato daga yaƙi, shi kuma shi yake dawowa ya bibiyi dukkan wasu abin da suka ɓace na daga kaya, ya tara su, ya biyo baya, he ya je wajen manzo Allah da shi. Shikenan da ya zo fa wajadat Aisha ta he samu Aisha na mata ta yi barci ta hata shajarata, a ƙarƙashin wata itaciya, wahada, ita kaɗai. Fa qala, he ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace Ummul mu'minina, ya ce uwan mu'minai ce. Qalat Aisha, he Aisha ta ce wallahi, ya ce ta ce wallahi ma sami'tu minhu kalimatan, ban ji ba wata kalma daga wajen Mustahi gairar istirja'i, in ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa anaka ba'irahu, he ya durƙusar da raƙumin shi, wa zahaba ba'idan, he koma can gehe nesa da ita, hatta rakibat Aisha ta, har Aisha ta hau, wata starat, ta suturce jikinta. Fa taqaddama, he ya zo ya kuda bi hal ba'ira, he ja nan raƙumin ya tafi da ita. Shikenan ila Allah ku bijeshi, har suka haɗu da rundunar yaƙin wannan. Wa kana almunafiquna, su kuma munafikai sun kasance a taziluna majalisal muslimina, suna ƙauracewa wurin zaman musulmi. Wa ala ra'sihim Abdullahi bin Ubay bin Salul, kuma wanda yake shugaban su shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, kaji shi ko sarkin munafikai. Falamma nazara ilaiha ilaihi ma, da ya kalli Mustahi da Aisha, Mustahi ya jayo na Aisha, Allah ya kara mata wannan, da ya ga wannan sahabin ya jayo ta, shikenan sai ya ce Aisha wa Safwan, shi kaji Safwan ne sahaba. Aisha da Safwanu baqiya wahada kuma fil falata, kana ji sun tsaya su kadai a da. Fajarrabiha, shikenan gashi na yanzu ya ɗoro ta a ragumi ya jayo ta. Wa rabbul ka'abati, suka ce, ya ce na rantse da ubangijin Ka'aba. Fa sha'u hazihi alqaulata, he suka yaɗa wannan magana fin nasu, a cikin mutane, hatta a taulil Madina ta, har suka zo Madina. Shikenan sara almunafiquna, he munafikai suka zama yushayyi'una hazal kalam, suna watsa wannan zance, hatta sami'ahu rasul sallallahu alaihi wasallam, har ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi ya ji wannan zancen. Wa sami'ahu Abubakarin, Abubakar ya ji zancen, wa Ummu Rumana Da Ummu Rumana, Ummu Rumana ummi Aisha, ita ce uwa Aisha. Wa maridat Aisha ta shaharan, sai Aisha ta yi rashin lafiya ta wata guda. Ya kuduna fi haza, mutane suna ta faɗin wannan zancen. Wa hiya lam tashkur, ita kuma bata san ba abin da ake ciki. Qalat innaha lam tashkur bi shay'in, ita dai bata taba ba sanin menene ake ciki. Illa annaha ankarat ma kanat ta'rifu min rasulillahi, ita dai ta yi inkarin abin da ta sani na manzon Allah, mina shafaqa, na daga tausayi, wa rahama da jin kai, wa iqbali alaiha, da yawan zuwa wajenta da yake iza maridat, in ba ta lahiya, bi khilafa halihi fi hazihi, sabanin halin shi a wannan kwanakin. Ta ga yadda ta kwanta rashin lahiyar ba yadda ta san shi ba. Inna ma yaqifu bil babu, tsaya yake a ƙofa, he ce kaifa taikum, sai ce mata ya kuke, ya jikinki? Shikenan wayan shi ba da muddatin, sai ya tafi wani ɗan lokaci. Shikenan ista'azanat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi izinin ma'aikin Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, an ta zahaba ila abawaiha, ta tafi wajen uwayenta, litamari da inda huma, dan ta yi jiya a wurinsu. Qala na'am, he ce na'am, ta je. Fa zahabat ila baita abawaiha, ta tafi can gidan uwayenta. Fa aqamat, ta zamna, hatta bari'at, hatta wanki ta warke. A ya Abubakar ce can ta tafi gidan Sayyidina Abubakar kin ta zamna ta yi jiya har ta warke. To wa yawman, wata rana, min al-ayyam, daga wasu kwanaki, karajat ila qada'i hajatihi ma, sai suka fita ya zuwa biyan bukatarsu. Wa kana adatuhum adati ahadil badiya, al'adarsu ta kasance al'adar mutanen ƙauye ce, fi zalika zaman, a cikin wannan zamani. La takizuna al-kunab, kenan a lokacin basu da masai a gida. Inna ma yazhabuna ba'idan, suna tafiya wani guri ne nesa, liqada'i hawaijihim, dan biyan bukatarsu. Wani sa'u, su kuma mata ya kirjina lailan, suna fita ne da dare. Shikenan fa karajat hiya wa Ummu Musdahin, he ita Aisha suka fita da ita da Ummu Musdahi, kada ta hajata huma, he suka biya bukatarsu. Falan ma raja'ata, lokacin da suka dawo, asarat Ummi Musdahin, sai Ummu Musdahin ta kala ta ce ta isa Musdahin, ta ce Musdahin ya tafi, sunan mijinta ne kenan. Bi ma'ana a halakar lahu Musdahan, ta ce Allah ya halakar da Musdahan. Shikenan qalat Aisha, he Aisha ta ce bi isa ma kunta, abinda kika faɗi yayi muni. Musdahi haza, wannan Musdahin ha, min al muhajirin al awwal, yana daga muhajirai na farko wanda suka biyo suka yi hijira daga Makka zuwa Madina da manzo Allah. Wa qad shahida badaran, kuma ya je yaƙin Badar. Tace tasibbina rajulan shahida badaran, kina zagin mutumin da ya je yaƙin Badar. Qalat Ummi Musdahin, he Ummu Musdahin tace amma sami iti ma qala Musdahin fi haqiqi Aisha, ko kin ji ku abin da Musdahi yake faɗa a cikin haƙinki? Qalat ma huwa? He tace menene? Akbara ta haƙissata ahlal ifki, he ta bata labarin kissa wa'annan wanda suka mata ƙarya, suka mata ƙazafi da zina. Qalat, he tace ma sami'tu haza qabla, tace ban ji ba wannan zancen kafin yanzu. Annasu qalu fiya haza, tace mutane ne suke faɗin haka a kaina. Qalat laha, he tace mata eh, qalu fiki haza, sun faɗa haka a kanki. Qalat, he tace wa sami'ahu rasul, ma'aikin Allah ya ji wannan zancen? Qalat sami'ahu rasul, he tace ma'aikin Allah ya ji. Qalat wa sami'ahu Abubakar, tace Abubakar ya ji babana? Tace qalat sami'ahu Abubakar, ta ƙara maimaita tace sayyidina Abubakar ya ji? Tace faraja'at, he ta koma ila baitiha, ta koma can cikin gidansu, cikin ɗakin ta, batat lailatan kamilatan ta biki, ta cika dare guda tana kuka. Ma namat, ba ta yi barci, wala raka'a laha dam'un, kuma hawaye bai zubo mata ba. Qalat, ta ce hal zanantu annal buka'a, he da na zaton kuka falika kabudi zai ciccira wato hanta ciki na. Summa lailatul saniya, sannan haka ta yi dare na biyu, sun masalisu salisata, sannan haka a dare na uku. Wa fi lailatul salisata, a dare na uku, da kala rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi ya zo wajen tafajalasa, ya zamna. Wa qala ya Aisha, Ya ce ya ke Aisha, annasu qalu fiki haza, mutane fa sun faɗa haka a kanki, in kunti bari'ata, in kin kasance ke kubutacciya ce, to fa inna Allah, lalle Allah sayi guri aki, zai kuɓutar da ki. Wa in kunti alamti bi zambi, in kuma kin aikata wani zunubi, fastaghfirullah, ki roki gafara Allah, wa tubi, ki tiba. Qalat, ta ce qalasa dam'i, hawaye na ya bushe. Ta ce albuka ilal huznil, ta ce kuka na bakin ciki kafif, wanda yake sauƙaƙaƙe, shi yake sawa hawaye zuba. Amma idza shaddal kawfu, ta ce wai baƙin ciki sauƙaƙaƙe shine yake sawa har kuka, amma idan tsoro ya tsanani, ta ce la yumkin buka, a kuka bai yi ba. Faƙalat, he ta ce ya abati, ya kai babana, ajib anni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba manzon Allah amsa a kaina. Qala wallahi la a'lamu shay'an aquluhu lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ka bani amsa, mi kaji manzon Allah yana faɗi a kaina? Sai ya ce wallahi ni ban ji ba manzon Allah ya faɗi wani abu a kanki. Sannan ta ce ya ke uwata, ajibin anni rasulullahi. Ta ce ki bani amsa, mi kika ji manzon Allah yana faɗi a kaina? Qalat ma a'lamu ma aqulu lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ban san ba abin da zan gaya manzon Allah. Qalat, ta ce annasu qalu shay'an, mutane sun faɗi wani abu, wastaqarra fi qulubihim, hakan ya tabbata a zukatansu. To wa ana a'lamu, he ta ce ni na yi sani anni bari'atun, ni kubutacciya ce daga wannan laifi. Wa in qultu lakum anni bari'atun, in na ce muku ma ni kubutatta ce, ban aikata ba ka, la tasdaquni, ba za ku gaskata ni ba. Wa ana la aqbalu anni fa'altu shay'an ma fa'altu, kuma ni ba zan yarda ba in karɓi abin da ni ban aikata shi ba. An ce na aikata abu ban aikata ba, in yarda na aikata. Amma idan sha'ani a yanzu yadda sha'ani na yake, huwa sha'ani Yaqub, shine sha'anin annabi Yaqub faqat kawai. Da ya ce, da ya faɗi, da ya ce shi annabi Yaqub baban Annabi Yusuf, da ya ce fa sabrun jamilun wallahu musta'an ala ma tasifun, ko ya ce zan yi haƙuri mai kyau, Allah mai taimako ne akan abin da kuka siffa ni, ita ma kuka siffanta ni. Tace to ni ma na faɗa haka. Wa raja'at, he ta gida, wa raja'at ila bukaiha, he ta koma zuwa kukanta. Qalat, he ta ce wa ana atayaqqanu anna Allah sayubri'ani, na yaƙini Allah zai kuɓutar da ni, li'anni atayaqqanu bara'ata, dan ni ina da yaƙinin ni kubutacciya ce. Walakin ma kuntu azunnu an yanzilu fiyal qur'ana, tace na kasance ina zaton, wato ita tace ba ta yi ba zaton za a sauko alkur'ani game da wannan bayanin nata, ba ta yi ba tsammanin za a sauko aya har ƙarshen zamani a ba da labari. Ta ce ana a hafiru min haza kuntu azanna, ta ce dai ita abin da ta riƙa zato, tana zaton annan nabiya sayura ru'ya, manzo Allah zai yi wani mahulki au na hawa zalika ko makamancin haka, abin da zai kuɓutar da ita a gan shi a mahulki. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba akan haka, he da ya kasance ya yi gogayya da abin da yake gogayya da shi, iza nazala alaihi alwahyi, in wahayi ya sauko mishi. Fasara yawman baridin, sai wata rana ta kasance mai tsananin sanyi, ya kadiru minhu arqun kaljumani, hejibi ya riƙa fitowa daga jikin manzo Allah kamar luguli. Walamma sara anhu, lokacin da wannan abin ya tafi daga gare shi, ma kana abin da ya kasance yukabidu, yana gogayya da shi, minal wahayi, daga wahayi, tabassama li, shikenan he murmushi gare ni. Wa awwalu ma qala li, farkon abin da manzo Allah ya fara gaya mana injina na Aisha, da ya ce mata ihmadillah ya Aisha, Aisha ki gode wa Allah, fa inna Allah qad bara'aki, Allah ya kuɓutar da ki. Fa qala Abubakar, he Abubakar ya ce kumi tashi ya Aisha, ya ke Aisha, ila Rasulillahi, ki je nan wurin manzo Allah, fashkurihi, ki gode mishi, wa ki gode mishi, wa hamidihi, ki bebe shi. Qala ta ce la ahmudu, ba wanda zan gode wa illa Allah Tabaraka wa ta'ala. He Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ma bara'ani illa Allah, tace ba wanda ya kuɓutar da ni ba sai Allah. Qalat ummaha, he uwarta tace mata fahamidi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki je ki yabi annabi washkurihi, ki gode mishi. Qalat, he tace la ahmudu illa Allah tabaraka wa ta'ala, ban na godewa kowa sai Allah. Kenan maqamuhuma mutabayina ne, muqamansu muqamai ne guda biyu kuma sun bayyana. Abubakarin Abubakar arifin masani ne billahi na Allah, kamilin kuma ya taka mukamin kamala. Ya alamul wasiɗa, kenan ya san wasiɗa, ya san tsani. Wa Aisha, ita kuma Aisha a lokacin yarinya ce, la ta alama, bata san ba komi illallah. Abubakar ya alamu anna Allah huwal mubri, ya san Allah shine ya kuɓutar da ita, walakin amma laula anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa wi'a'il wahyi mawjudan lamma zahara. Ba dan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam shine burgaman wahayi, ai da ba a samu wannan kubutai. To shikenan lamma zaharat bara'atuha, da kuɓutar ta bata bayyana ba abadan har abada. Kenan ma amkana haka in bai yi wa illa bi wasi'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, he da wasiɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Aisha ta, ita Aisha ma nazarat fi zalika, ba ta yi ba duba cikin haka. Nazalat ayatin, ayoyi suka sauko, 16 ayatin, ayoyi 16 fi bara'ataha, cikin kuɓutar da Nana Aisha. Wal hikimatu fi hadha, hikimar dalilin da yasa Allah ya jarabi manzon Allah akan haka, to gairatul lahi, kishin Allah yana tabbata ne tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala alal kawas ahli haradati, ala kawasi ahli haradatihi, kenan a bisa ke bantattun ma'abuta halar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu Aisha, ya kasance yana san Aisha hubban balaga fihi gayatan, he san da yake mata ya kai mutuka gara min hal jalil tabaraka wa ta'ala, he Allah ya kishinta, saboda ai shi Allah annabi nayin kenan, he Allah ya kishin san da annabi yake mata har ya nisa. Walamma ramauha bi hadzal ifki, lokacin da suka jehe ta da wannan kirkiran na ƙarya, wannan sharrin da suka mata, fi tilkal ayyami, a cikin wannan kwanaki, muhaqqiqu annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tabbas an hakikantar cewa manzo Allah zahada fiha, ya dan guje ta, hatta bara'a Allah, har Allah ya kuɓutar da ita, adatil muhabbati, sannan soyayya ta dawo, walakin mu'tadila, he soyayya kuma ta zama daidaitacciya, kama waqa aliya aquba fi yusufa, kamar yadda ya afku ga Yaquba a cikin sha'anin Annabi Yusuf. Shi ma ai san Yusuf ne yake da yawa, da Allah ya tada kishin shi, shikenan sai Allah ya raba shi da shi. Eh, wannan abin ya haka, to haka abin yake. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yugaru alal kummal, yana yin kishi ga waɗanda suke kamilai, an yi sharika hu shay'an, wani abu ya tarayya da Allah, fi qulubihim, a cikin zukatansu. In kanu wajadu shay'an, idan suka samu wani abu, huwa ahabbul ashiya'a ilaihim, wanda ya zama mafi soyuwa abubuwa a gare su, to labudda, babu maka, annallaha ya khluqu shay'an, he Allah ya halicci wani abu, tanqusu bihi hazihi muhabba, wannan soyayya wanda zai rage wannan san. He Allah ya abkar da wani abu wanda zai rage wannan san, hatta ya kuna al'amru mu'tadilan, har al'amarin na soyayya ya zama tsakatsakiya. Wa muddatul kaudin nasi, ƙididdiga kwanakin kutsa mutanen wannan, fi hadisi ifikin, a cikin hadisin ƙaryar da suka ƙirƙira na Aisha ta zina, kana galibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya rinjaye ga ma'aikin Allah, ya zama mulazamata baitihi, yana ya lazumta a gidan shi yake zama. Wa yawman, wata rana da a Umar ya kira Sayyidina Umar, wa Usmanu, ya kira Sayyidina Usmanu, wa Aliyan, ya kira Sayyidi Ali, shawurihum, yana musu shawara. Ya ce musu ma taquluna fi hadha allazi taqulu an-nasu fi Aisha, a me kuke faɗa a cikin abin da mutane suke gaya na Aisha? Qala Umar, he Umar ya fada baraba da amsa ce kazaba, ƙarya ce, wallahi wallahi ya Rasulullahi, wannan abin da aka gaya Aisha ƙarya ce. Wa dalili ala zalika, ni kuma dalili na akan haka, annan zubaba, hatta kuda, La ya fi jasadika, bai iya taɓa jikinka. Kenan menene yasa kuda bai iya hawa jikin manzo Allah? Li anna zubaba, lalle kuda ya qaw fin najasati, yana hawa wurin da yake da dauda. Allahu allazi ya asimu jasadika, Allah da ya kare jikinka, min an yaqa alaihi zubabu, kan kuda ya taba shi. Dan mi? Allazi bashirin najasa, wanda yake taba najasa. La yazawjuka imra'atan kabisatan, ba zai armama ba mace mazinaciya.
Allahu akbar.
Kaji amsa kuma. Fada'a Usmani, he kira Usmanu, shi ma Usmani he ce haza kazibun, wannan ƙarya ce ya Rasulullah. Wallahi inna haza la kazibun, ya ce wallahi wannan ƙarya aka wa Aisha. Wa dalili ala zalika, dalili na akan haka, anna haza kazibun, da dalilin da yasa na ce wannan abun ƙarya ce, kana zilluka la taqaw ala al-ardi, inuwarka batta aukuwa a ƙasa. In manzo Allah yana tafiya ba a ganin inuwar shi. Me yasa? Makafata an yaka ala mahallin fihi najasatan, Allah ne ya tsare jikinka dan kai ya afku akan wurin da yake da najasa. Allahu allazi yahfizuka, Allah da ya kiyaye ka haka za kamar haka, to la ya kaliku haza fi zawjatika abadan, ba zai halicci ba hakan a jikin macen ka har abada, a ce ta yi zina. Fada aliyan, he kira Aliyu, kala Ali, he Ali ya ce haza kazibun ya Rasulullahi, wannan ƙarya ce. Duk kowanne ce mai yake, me zaka ce akan wannan magana? He Ali ya ce dalili na akan haka da yasa na ce maka ƙarya ce, wai ya ce tusalli bina yauma, wata rana kana jan musalla, lamma aharamta, lokacin da kai harama ta sallah, naza'ata ihdana alayka, he ka hudda ɗayan takalma. Walamma salamta, lokacin da kai sallama ka ce inna Jibrila nazala alayka, ka ce Jibrila ne ya sauko ya zo janka, wa akbaraka, ya baka labari, anna fin ali najasa, ya ce a jikin wannan takalmin akwai dauda, hudda shi. Kenan Allahu allazi yahfizuna alaka minan najasi, Allah da ya kiyaye takalminka daga dauda, an tusalli bihi, kada kai sallah da shi, to la yazawjuka imra'atan bagi, ba zai arma maka ba mace nan mazinaciya. Kulluhum, dukansu, ittafaqu, sun haɗu, ala zalika, akan haka. Wa yawman min al-ayyami, wata rana daga wasu kwanaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirayi muhajirai da ansar, ya ce wa zai muni uzuri cikin mutanen da suke faɗar abin da ni ban san shi ba a cikin iyalaina? Shikenan fashaka min Abdullahi bin Ubayy bin Salul, he ya ce ga abin da Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salulu yake faɗi akan matata. He Sa'adu ya tashi, Sa'adu ɗan Mu'azu ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ka umarce ni da wani al'amari, in mutumin da ya faɗa haka ya kasance daga Banu Ausu, ka umarce mu mu je mu sari wuyan shi, mu sare kan shi. In ya kasance daga ‘yan uwanmu ne Banu Kazraji, to ka umarce mu da duk abin da kake so mu aikata, za mu je. Faƙama rajulun min al-Kazraji, he wani mutum ya tashi daga Kazraji, Banu Kazraji, da ya tashi he ce wa wancan mutumin, sai ya ce mishi a'a, ƙarya kake, ba za ka iya ba haka. Shikenan he husuma ta tashi tsakanin wannan ƙabilun biyu, har tsakankaninsu aka riƙa sarar juna da takobi, manzo Allah yana kan mimbari. Bayan haka ne sai wannan aya ta sauka. Walamma sami'at Ummu Talhatu, lokacin da Ummu Talhatu ta ji, wa zawjuha, da ita da mijinta, bi kabir ifki, labarin ƙaryar da aka wana na Aisha, kala, sai suka ce haza kazibun, wannan ƙarya ce. Kala Ummu Talhatu, Ummu Talhatu ta ce dalili na ala haza, akan cewa wannan ƙarya ce, anni la af'alu haza, ni ba zan iya aikata wannan abun ba da aka ce Aisha ta aikata. Wa Aisha to kuma ita Aisha khairun minni, ita ce mafi alkhairi.
Allahu akbar.
Ni ma da ban kai ta ba bana aikata ba, ya za a yi ta aikata, ƙarya ce. Wa qala Abu Dalhatu, ya Abu Dalhatu ya ce inna dalili ala haza, dalili na akan haka, anna haza kazibun, wannan abun da nace ƙarya ce aka wa Aisha, ya ce kaunuhu, kasancewar shi, alam, yayi sani, anna Safwana, lalle Safwana bin Ma'adal khairin minhu, shine mafi alkhairi daga shi, wa huwa la yaf'ala haza, ya ce ni ma bana iya ba aikata haka. To fa idan Safwana la yaf'ala haza, Safwana tunda ya hina bai aikata wannan, kaji ba.
Kana ahlul ifki, ma'abuta nan ƙarya sun kasance Abdullahi bin Ubay ne bin Salulu wa Hamnatu binti Jahashin wa Musdahi, da Hannatu el Jahasu da Musdahi. Maulan Shehu Ibrahim ya ce wasu da suka sa Hassanu dan Sabita a ciki, to wa Hassanu laysa minhu, Hassanu bai daga cikin wanda suka yi wannan, suka wana na Aisha kazafi. Shi Hassanu madaha Aisha, yaban Aisha mai, wa qala in kana haza ma qila haqqan, sai ya ce in har wannan abin da aka faɗi akan Aisha gaskiya ne, in ji Hassanu, ya ce fa ahlaka lillahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya kashe ni a nan take. To kaga nan he shi Shehu Ibrahim yake cewa Hassanu bai cikin su, tunda akwai wanda suke cewa Hassani na ciki. Walakin Abdullahi bin Ubay bin Salulu, he dai Abdullahi dan Ubay dan Salulu wa Musdahi da Musdahi wa Hamnatu bin Tijahashin da Hamnatu ya Jahashi, humul lazina tawallaw kibrahu, su ne waɗanda suka jibici wannan zunubin mai girma. Falamma nazalat aya, lokacin da aka sauko wannan aya, nazalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya zo a kama alaihimul haddu, he musu haddi. Da raba Abdullahi bin Ubayy, aka wa Abdullahi dan Ubayy 160 sauɗan bulala 160. Wa kazalika man ma'ahu, haka waɗanda suke tare da shi. Li'anna man qazafal muhsanati alaihi jaldu samanina. Duk wanda yawa mace wadda bata zina ƙazafi na zina, to ana mai bulala 80 ne. Kenan wa in kana imra'atun nabi sallallahu alaihi wasallam, in ta kasance mata annabi ce wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, ya wa ƙazafi ta fayut afun hadda dhifaini, he allumka haddin lumki. Kenan bulala 80 ce, duk he aka musu bulala 160 60. Man kazafa Aisha, wanda yawa Aisha ƙazafi, faqad kafara, wallahi ya kafirta. Li'anna alqur'ana, dan shi alqur'ani sayati al'ana, zai zo yanzu fi ayatin, cikin ayat da taqulu take cewa alkabisatu lil kabisina. Kenan mata mazinata ban mai arman su sai mazaje mazinata. Kenan in kanat kabisatan, in ta zama mazinaciya, fa haza yamassu janibin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan wanda suka yi kazafin kenan sun taɓa janibin manzo Allah. Bal hiya ɗayyiba, ita ku Aisha tsarkakakkiya ce, li ɗayyibina. Ka gani ai an ce tsarkakakku he tsarkakakku ko mata, kenan ita Aisha tsarkakakka ce. Fa ala haza, saboda haka ne qazafa ha laysa bi kabiratin, wa Aisha qazafi ba ma wai babban laifi ba ne, a'a, inna ma huwa kufrun, kawai wa Aisha qazafi kafirci ne. Li'anna man qazafaha, duk wanda ya mata ƙazafi, ƙazafa janibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya wa janibin zababban Allah ƙazafi. Shine Allah ya ce innal ladzina ja'u bil ufiki wa bil ifki, wanda suka zo da wannan ƙaryai da Aisha, usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku. Kenan su ne waɗannan wanda aka faɗi. La tasibu, kada ku yi tsammanin shi ya ku mu'minai, wannan sharrin da aka mata sharrin lakum, kar ku yi tsammani sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, a'a, wannan alkhairi ne a gare ku. Wannan bakin cikin da kuka shiga nawa Aisha kazafi, to Allah zai ba ku lada kuma zai bayyana kuɓuta Aisha, ya tabbatar da ba haka ba take. Likulli mar'in minhum, ga kowane mutum daga cikin su, alaihi ma maktasaba min al-ismi, abin da ya aikata na daga zunubi yana akan shi, fi zalika, cikin wannan. Wallazi tawallau kibrahu, wanda ya ɗauki wato wannan babban zunubi, minhum, daga cikinsu, kama Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salulu, to lahu azabun azimun, akwai wata azaba a gare shi wadda take mai girma. To me yawa?
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laula iz sami'tumu, me yasa lokacin da kuka ji wannan ƙazafin da aka wa Aisha, zannal mu'minina, me yasa mu'minai maza, wal mu'minati, mu'minai da mu'minai mata ba su yi ba zato li anfusihim, ga kawunan su, kairan, su faɗi alkhairi, su ce halla fa'altum kama fa'altu Ummu Talhatu, me yasa ba ku aikata ba kamar yadda Ummu Talhatu ta aikata ta shaide ta, Wa Abu Dalhata da Abu Dalhatu, zannu bi anfusihim khairan, sun wa kansu zato na alkhairi. Wa alimu, suka yi sani, anna Aisha, suka ce lalle Aisha khairan minhum, ta yi alkhairi daga su, bi haisu annahum la yajtara'una, cewa su ba za su kutsa ba ala haza, akan wannan abin. Kenan tunda haka ne, fa min babi aula Aisha, kenan Aisha ita tafi cancanta kenan ta hisu kamewa daga wannan abu. Wa qalu, he suka ce haza ifkun mubina, wallahi wannan wata ƙarya ce aka kirkira Aisha, kuma ƙaryar ma wadda take mai girma. Na'am.
لولا يأتوا عليه بأربعة شهداء إذ لم يأتوا بالشهداء وأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, menene laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, menene ya hana ba su zo ba a gare shi da shaidu uku? Kenan hukunci na ƙazafi ya gabata, an haɗi wanda yadda ake yi shi. Man ƙazafa imra'atan, duk wanda yawa mace wato ƙazafi, alaihi an yatiya bi arba'ati shuhada, yana akan shi ya zo da shaidu huɗu. In kuma me yasa da suka faɗi su ubayyi, me yasa ba su zo ba da shaidu huɗu? Wala wahidan, kai ko shaida ɗaya ba su zo ba da ita. Inna ma ibtakarahu Abdullahi bin Ubayy, kawai Abdullahi dan Ubayy ya kirkira ne ya faɗi. Wa Aisha, ita ko Aisha muharramun rijali jami'an, an haramta ta ga duk wani namiji gaba ɗaya. Ta'alamuna, kun yi sani, anna kullu zawjatin nabi, dukkan mata annabi, ummahatul mu'minina, wato uwayen mu'minai ne. Walakin Aisha, hedi Aisha kususan, wato kususiya, tana da wata kususiya laha mazida, wanda aka ƙara mata fi haza, a cikin wannan, hatta annaha, har cewa ita tana cewa ya juzu laha, ita Aisha ya halitta a gare ta an takulu ma'a ayyi rajulin, ta kaɗaita da kowane mutum, li hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa hadisi na manzon Allah a wurinta. Saboda annabi a wata ruwaya cewa ku zo sulusai dinakum an hazihi humaira, ku karɓi kashi ɗaya bisa addinin ku daga waccan macen ja. A wata ruwaya ya ce ku zu nisfa dinakum an hazihi humaira, ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan matai. Kenan lamma kanat hiya afdaluz zawjatin nabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ita ce ta zama mafifi wadda ta fi kowa a matan manzon Allah bayan Khadija. To wahiyar lati hasalatil ilma, ita ce wadda ilimi ya tabbata a gare ta, wa balagati shari'a, ta kuma ta isar da shari'a. Sharaktan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta yi tarayya da manzon Allah fi tabligi shari'a, cikin isar da shari'a. Jazalaha, wato ya halitta a gare ta an takilu, ta kaɗaita, bi ajnabiyyin, da kowane minisanci. Fali haza, saboda haka, kana safaraha, tahiyar ta, ma'a Safwan, tare da Safwan, kenan ka safarin mar'atu ma'a muharrimiha, kamar tahiyar mace ne da muharraminta. Wa bara'atullahi tabaraka wa ta'ala, amma duka kuɓutar da Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kuɓutar da ita, a sadaku shay'in, shine yafi komi gaskiya. Walakin hunaka, sai dai a nan an kawo wani abu wanda yake da ban mamaki. Lamma nazalat ayu, lokacin da aya wannan ta sabka a Safwana, fa izan huwa laysa lahu ala. Sai Safwana ya ce to daman na san Allah zai kuɓutar da Nana Khadija, Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, shi yasa na ƙyale. Amma he ya ce ni fa da kuka gani ni laɗihi ne ba. Ya ce ni da Allah ya yi ni ma daman kwata-kwata ban ni da ikon yin wani abu da mace, ni laɗihi ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙala lin nabi, he cewa annabi wallahi na rantse da Allah, ma kashaftu kanafa imra'atin faqat, tun da nake ban taba ba kaɗaita da wata mace tun da yake. Yace ini ne ta ya za a yi laɗihi wanda yake ba shi da iko akan yayi jima'i da mace? Yace ni laɗihi ne, ban ba yadda za a iya yin jima'i da mace. Haza, wannan, ashaddi, shine mafi tsanani ma fi bara'ata Aisha, cikin wato kuɓutar da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda.
Yayi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan farala Allah ba da ya alaikum a gare ku, wa rahmatuhu da rahmashi, fi duniya a cikin duniya, wa lakirata da lahira, ayla masa kun fi ma abadatu, da ya shahe ku cikin abin da kuka kutsa kanku fihi a cikin shi, azabun azim, wata azaba mai girma. Nawa Aisha he da Allah ya bai ta jan aka yi ta jayo aya, he da aka faɗa aya 16 akan kuɓutar da Nana Aisha.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato da yake cewa da iztalaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuka riƙa faɗin wannan abubuwa da harshenku, wata quluna bi afwahikum, kuna faɗa da bakunan ku, ma laysa lakum bihi ilmin, abin da baku da sani akan shi, wa tahsibuhu hayyina, kuma abin da kuke faɗi in kuka riƙa zaton wani abu ne mai sauƙi, to wa huwa inda Allah azimun, a wajen Allah wannan abin mai girma ne. Na'am.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walaula iz sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji shi kuntum ba ku faɗa ba, kuka ce ma ya kunu bayyayi lana a gare mu an na takallama bi haza, mu yi magana akan haka, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, haza buhtanun azim, lalle wannan wata ƙarya ce da aka kirkira wadda take mai girma. Bari Allahu Aisha, Allah ya kuɓutar da Nana Aisha kama bari a nafsahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya kuɓutar da Nana Aisha ya ce ita ba mazinaciya bace, kamar yadda ya kuɓutar da kanshi lokacin da aka dangana mishi ɗa, ya tsarkakar da zatin shi, ya ce subhanallahi. To haka ya faɗa a cikin hakkin Nana Aisha. Na'am.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
To fa Allah yana muku wa'azi, yana hana ku an ta'udu, kada ku koma bi mislihi, ga misalin irin wannan abu, abadan har abada, in kuntum mu'minina, in har kun kasance ku mu'minai ne na gaskiya.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bana bayyana ayoyin shi a gare ku, dan shi Allah, wallahu Allah alimun masani ne ga ayyukan ku, hakimin kuma gwani ne a cikin aikin shi.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna, waɗanda suke son an tashi alfahishata, su watsa alfasha da harshen su, bil ladzina amanu, cikin waɗanda suka yi imani, to lahum azabun alimun, akwai wata azaba a gare su wadda take mai raɗaɗi, duk duniya, a cikin duniya za a masa haddi na kazafi, wala kirata, kuma a lahira a musu azaba da wuta. Wallahu Allah ya alamu, ya yi sani, wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan fadala Allah ba a gare ku, ya ku wannan jama'a. Har yanzu bai na magana ne akan zancen Aisha, wanda kuka wa Aisha kazafi, wa rahmatuhu da rahmashi, anna Allah ra'ufur rahim. In banda Allah mai tsananin tausayi ne ga bayan shi kuma mai jin kai, ai da tun a nan duniya ya gaggauta muku azaba akan kazafin da kuka wa Nana Aisha. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Allah subhanahu
ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah Subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhan lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yarda ku ba hanyoyin shaytan abin da ya ƙawata muku. Wa man yattabi'u khutuwati shaytani, duk wanda ya bi hanyar shaytani, to fa innahu wa shi shaytan in an bi shi ya murmu fahsha, umarni yake da alfasha, wal munkari, da abinki. Walaula fadlullahi alaikum, ba dan fadala Allah ba da ya alaikum a gare ku, wa rahmatuhu, da rahamashi, wallahi ma zaka minkum min ahadin, da wani ɗaya daga cikin ku bai tsarkaka ba abadan har abada, ku wannan jama'a da kuka rana na Aisha kazafi. Walakin Allah, sai dai Allah yi zaki, yana tsarkake mai ya sha'u wanda ya so. Wallahu Allah sami'un, mai ji ne da abin da kuka faɗa, kuma alimun, masani ne da abin da kuka yi ne.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ya tali ulul fadli, ma'abuta fadala. Wannan magana an yi ta ne akan sayyidina Abubakar, ya rantsi ya ce ba zai ƙara ba ba Mustahi komi nashi ba saboda abin da ya faɗa akan sha'anin Aisha. Shi kuma Mustahi, kadiba wata ikon Allah, wa huwa Ibnu kalati, Mustahi fa ɗan ƴar uwar sayyidina Abubakar ne, shi Mustahi kenan da uwan Mustahi da sayyidina Abubakar uwarsa ɗaya. Amma wani iko Allah da ya tashi, shi Mustahi ya zama cikin wanda suka yi magana akan kazafin da aka wa Aisha. Kuma wa kana miskina, miskini ne fa, muhajira, wanda ya biyo annabi ya hijira, shahida Badar, kuma ya ji yaƙin Badar. Wa kana Abubakar, Abubakar ya kasance tahammala nafaqatihi, ya ce ya ɗauki nauyin ciyar da shi muddati hayatihi, iya rayuwar shi. Falan ma qala ma qala fil Aisha, fi Aisha, lokacin da ya faɗa abin da ya faɗa a cikin sha'anin Aisha, a kasama Abubakar, sai Abubakar ya rantse annahu la yunfiqu alaihi abada, ba zai ƙara baciyar da shi har abada. Sai Allah ya ce a'a, wala ya tali ulul fadli, ma'abuta fadala, kada su rantse su ce mi, su ce ba za su ciyar an yi utu mi ulul qurba, ko su ce ba za su ba ba ma'abuta wannan yake cewa ulul fadli, ma'abuta fadala, ya ce wasu ake ko da kuma yalwa kenan, wadatattu. Kasi rantsuwa su ce ba za su ba ba ma'abuta kusanci, wal masakina, da miskinai, wal muhajirina, da muhajirai, fi sabilillah, cikin ɗaukaka kalma Allah, kada su ce ba za su ciyar da su ba. A'a, wani afu anhu, su musu afuwa, wani yasfahu, su yahe musu abin da suka musu. Haka ake son mutum na kirki, in aka ma laifi ka yahe. Yace ala tuhibuna, yanzu bukwa son an yi gafirar lahu lakum, ku Allah ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, ai Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Kala Abubakar, ya Abubakar ya ce bala, haka ne, ana uhibbu an yaghfira Allahu li, ina so Allah ya gafarta mini. Wa raja ila Musdahin, he koma wajen Musdahi, shikenan ya koma ya ci gaba da ciyar da shi, kuma he kafara akan rantsuwar da nan.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات
المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Ka lalle an taba Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladzina yarmuna al-muhsanati, kun ga waɗanda suke jifan mataye katangaggu wanda suke masu kame kansu da zina, gafilatin, wanda su sun rafkana ma ba su san ba ma menene zina, mu'minati, mu'minai wanda suka yi imani da Allah da ma'aikin Allah, to lu'inu fi duniya, Allah an ce su tun a nan duniya, wa lakirata, kuma a lahira ma la'antattu ne. Walahum azabun azima, akwai wata azaba a gare su wadda take mai girma. Na'am.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Wato yawma ta shahadu ita ce ranar alkiyama, ranar da wato alsinatuhum halashinansu wa aidihim da hannayensu wa arjuluhum da ƙafafuwansu ta shahadu alaihim za su yi shaida a gare su da abin da suka tafi suka aikata kenan, bima kanu ya amaluna, da abin da suka kasance suna aikata ranar alkiyama, halashinansu da hannuwansu da ƙafafuwansu za su yi shaida da abin da suka aikata. Kama wa kama shahaduna bi sharri, kamar yadda suke shaida da sharri, kuma ya shahaduna bil khairi, kuma za su yi shaida da alkhairi. Ya shahadu lisanu, harshe zai shaida annahu kana yaqra'ul qur'ana, ya ce ya kasance yana karanta qur'ani. Kuma ta shahadul yadu, hannun hallau wanda yake karatu na alqur'ani, hannu ne ta yi shaida ta ce ta masakal mushaf, na riƙe takardun alqur'ani. Ta shahada rajulani, kuma ƙawahuwa za su yi shaida annahu ma kana ta tamshiya ila masjidi, su ce sun kasance suna tafiya masallaci. Kenan yadda suke shaida akan sharri, haka kuma suke shaidan mutanen kirki akan alkhairi. Na'am.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
Na'am.
ويعلمون أن الله هو الحق.
Yawma izin, a wannan rana, yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq, Allah zai saka musu da addininsa na gaskiya. Wa ya'lamuna, su yi sani, anna Allah, lalle Allah, huwa al-haqqul mubin, Allah shine gaskiya bayyananna.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Haka yake.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Na'am.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ai alkabisatu, munana daga mataye ko kuma munana daga kalmomi, lil kabisina. Ma'ana ayat tana ɗaukan fasarori biyu, ma'ana alkabisatu mata mazinata, to lil kabisina sun tabbata ne ga mazaje mazinata. Ko kuma wato alkabisatu ma wannan kalma wadda take mummuna, to batta hutawa he daga mutum mummuna. Duk in kaji mutum ya cika mummunan magana, to dama zuciyar shi mummuna ce. Wal kabisuna, wato mazinata daga mazaje, lil kabisati kuma sun tabbata ne ga mata wanda suke mazinata. Wa ɗayyibatu, tsarkakakku daga mata, liɗayyibina, to sun tabbata ne ga mazaje waɗanda suke tsarkakakku. Kenan fa in kana haka za, in dai haka abin yake, fa haka fa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, ɗayyibun tsarkakakke ne. Takuna Aisha, to ta fa kaifa takuna Aisha gairu ɗayyiba, ya za a yi kuma Aisha ta zama ba tsarkakakkiya ba? Kenan ita ma tsarkakakke ce. Don haka wa ɗayyibuna da ɗayyibati, kenan ula'ika waɗannan mubarra'una ababen kubutarwa ne, kamar irin su Aisha kenan da Safwanu, mimma yaquluna, daga abin da suke faɗa. Kenan Allah ya kuɓutar da su da Safwan da Aisha daga munafukai. Lahum, ya tabbata ga su ɗayyibi na kinnan da ɗayyibati, magfiratun, wata gafara, wa rizqun, da wani arziki, karimin, wanda yake mai girma, na ita ce aljanna. Wa kanat Aisha, Aisha ta kasance tabtakiru, tana alfahari, bi ashiya'in, da wasu abubuwa. Taqulu, tace kulikta, Allah ya halicce ni ɗayyibatan tsarkakakkiya, wa wa'adtu magfiratan, Allah ya mun alƙawarin gafara, wa rizqan, da wani arziki, kariman mai girma. Wa zawwajani Allahu fawqa sab'i samawati, kuma Allah armena a saman bakwai Allah ya arba. Wasafiru Jibrilu alaihi salatu. Kenan wanda ya zo ya sanar da wannan arman nawa shine Jibrilu, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kenan Aisha ta yi alƙawari iri da haka. Wa kana alwahyi, wahayi kuma tace iza nazala, idan ya sauko ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita zala nisa'ahu, kauracewa matan shi yake. Wa ana yanzilu alaihi alwahyi, Ni kuma wahayi yana sabkowa manzon Allah, wa ana ma'ahu fi lihafin wahidin, muna a kwance a cikin bargo ɗaya. Wa yawma mautaha, ranar da za ta mutu, Aisha da kala alaiha Ibn Abbas. Ma Ibn Abbas ya shiga wajenta, wa hiya wajilatun min al-qudumi ala Allah tabaraka wa ta'ala, ta tsorata daga zuwan ta wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa qala, ya ce mata: abshiri, ina miki albishir, anti dayyibatin zawjati dayyibin, wallahi wa adaki magfiratan wa rizqan karima, huwa aljannatu. Fa farihat bi zalika. Sai ya ce mata: ina miki albishir, ke tsarkakakkiya ce, matar tsarkakakke, Allah ya miki alƙawalin gafara kuma da wani arziki mai girma, ita ce aljanna. Shikenan Aisha ta yi farin ciki da wannan abin da ya faɗi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga wani gida, gaira buyutakum, wanda ba gidanku ba. Wato mutane sun kasance suna shiga cikin gidaje ba tare da izini ba. Sai wata mace ta zo ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta, shikenan da ta zo wajen manzo Allah wa qalat, he ta ce: ana akunu fi baiti, ni na kasance a gidana, fi halatin la uhibbu, a cikin halin da ban na so, la yarani ahadan, wani ɗaya ya gani, wa man sha'a an yadkhula baita ahadan, duk wanda yake so shiga cikin gidan wani kawai da kulfa ya dukula fa kawai, ta ce ka gaishe shi. Shikenan fa nazalat hazihi al-aya, ya aka saukar da wannan aya. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyuta, kada ku shiga wani gida, gaira biyutikum, gidan da ba naku ba, hatta tastanisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama ga waɗanda suke masu wannan gida in sun ba ku izini ku shiga, in ba su ba ku ba kar ku shiga. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, la'allakum tazakkaruna, dan ku gargadu daga abin da Allah yake muku wa'azi da shi.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Na'am.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah subhanahu wata'ala ce: fala tadkhuluha, kada ku shige su, hatta yuzana lakum, har an yi izini a gare ku. Fa in qila lakum, in an ce muku, irji'u, ku koma, farji'u, ku koma, huwa azka lakum, wannan shine yafi tsarkakewa a gare ku. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikata, alimun, masani ne. Wata rana Sayyidina Umar lokacin yana halifanci, shikenan sai ya tafi cikin dare yana binciken labarin mutane. Sai ya tafi da dare, tare da shi akwai ɗan Masa'udu, ya je gidan wani ɗaya daga cikin mutanen. Sai Umaru ya diba daga shiƙuƙil babu, inda wata ƙofa ta inda wani guri ya fashe, ya shiga. Da ya shiga ya ga wani tsoho babba an ajiye mishi giya, kuma akwai kayan kaɗe-kaɗe ana kaɗa mishi yana rawa yana sha. Sai Umar ya yi hushi, kana ji. Da ya hushi kawai tasawwaratul jidara, bai bi ba ta ƙofar gidan, kawai ya huda wannan ƙofar ya shiga. Da ya shiga ya ce mishi: ya aka yi kai kana musulmi na ganka a cikin wannan halin, kuma a cikin wannan lokacin, kuma da dare, kuma a cikin wannan garin? Faƙal, he shi kuma wannan mutum ya ce: sarkin muminai, ina so ka ban izini in yi magana. He ba shi izini. Ya ce: in sifni, kaman adalci, wa aqbil minni an aqula laka, ka karɓi abin da zan gaya maka. Da ya ce: to in kana da abin da za ka faɗi ka faɗa. Ya ce: ina da abin da zan faɗi. Sai ce: ka saɓa wa Allah. Ya ce wa Sayyidina Umar, ya ƙara cewa ka saɓa Allah. Ya ce: na haka lahu an tajassus, Allah ya hana ka bincike. Allah ta yi wala tajassasu a cikin Alƙur'ani, kar ku yi bincike. Wa qad tajassasta, kuma gashi kai ka yi bincike. Wa haka an tasawuri, an hana ka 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 buɗe ƙofar gidan mutum ka shiga sai da izini, kuma gashi ka shigo ba tare da izini ba, kuma gashi kai sarkin mu'minai. Sai ce kaga kayi laifi. Shikenan he ce mishi ko ka gafarta mini? He ce na gafarta maka. Fakaraja Umar, he Umar ya huta ya diriku ra'asahu, yana bugun kanshi yana cewa wailu Umar, kai can Umar, in lam yaghfir Allah, in Allah bai gafarta ba a gare shi. To kaji fa bayan Allah aka ce duk zahin Sayyidina Umar da kaka mai aya, shikenan waqifun ala ayatul lahi, mai tsayuwa ne akan aya.
Na'am.
Dai shikenan kawai he jikin shi ya sanyi duk wannan zahin shi. Ya lokacin da Hassani ya zo yana gaban manzon Allah, a gaban manzon Allah, ai ce mishi yayi, Hassani, me yasa kake waƙa a cikin masallaci kana rera waƙa? Sai ya ce mana ai a masallacin akwai wanda ya fi ka alheri kuma bai mu ba magana. Shikenan Sayyidina Umar, wa ana anshittu fihi wa huwa khairun minka. Eh, gashi ina waƙa ina yaba annabi a cikin masallaci, kuma gashi wanda ya fi ka alkhairi gashi na a zanna bai mu ba magana. Sai manzo Allah ce Hassanu, ci gaba da abin da kake, na ga Jibrilu tare da mala'iku sun zo sun kewaye ka.
وليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Na'am. Laisa alaikum, ba wani laifi a gare ku, an tadkhulu buyutan, ku shiga wani gida, gairan maskunatin, gidan wanda ba a zaune ba ake a ciki, fiha mata'un lakum, akwai wani kayan ku kun ajiye na amfani. To ban laihi ku shiga wannan gida. Wallahu ya alamu, Allah ya yi sani, ma tubuduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da abin da kuke boyewa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka gaya muminai su rumtse idanuwansu daga duban abin da bai halitta ba. Wa ya bazu furujahum, su kuma kiyaye farjijikansu daga abin da bai halitta ba su aikata. Zalika, wannan, azka lahum, shine yafi alkhairi yafi tsarki gare su. Inna Allah, lalle Allah, kabirun, mai ba da labari ne, bima ya suna kenan masani ne da abin da suke aikatawa.
والمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما أخفي من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
A gaishe ka malam.
Akbar.
Ka ja doguwar aya ƙwarai da gaske. Allah ya ce wa kullil mu'minina, ka faɗa lil mu'minati, ga mu'minai mata, girirna min absarihinna, su rumtse idanuwansu daga kallon abin da bai halitta ba gare su, wa ya hafazna furujahunna, kuma su kiyaye farjinansu, kama wajaba alal rijali garril absar, kamar yadda ya wajaba ga mazaje rumtse idansu daga kallon haram, haka ya halitta ga mata. Da kada Ibn Ummu Maktum, ɗan Ummu Maktum ya shiga, wato makaho ne, ya shigo gida tare da manzon Allah, wa ma'ahu, ya shigo wajen manzon Allah. To manzon Allah tare da shi akwai mata guda biyu, sai ya ce musu ku shige, ku shige, ku shige ga Ibn Ummu Maktum. Sai suka ce to ai Ummu Maktum, ɗan Ummu Maktum ai makaho ne, bayyana.
Ya ce in shi bai ya gani makaho ne, ku makahi ne. Eh, to ka gani kenan kana yajibu gaddul basari, rumtse ido ya halatta alar rajuli ga namiji, kuma haka ita ma mace ya wajaba a gare ta. Kenan kowanne ya wajaba a gare shi. Wala yubdina, kada su bayyana zinata hunna adansu, illa ma zahara minha, he dai abin da ya bayyana daga shi kamar fuska da hannu kenan. To kenan aka ce wal yardibna bi kumurihinna, su sako mayafansu, ala bihinna, su suturce wato a kawunansu tun daga kansu su sako shi har ƙasa. Kenan wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu kawai banda iya fuska da hannu, illa li ba'ulatihinna, he ga mazajensu, aw aba'ihinna ko uwayensu, aw aba'i ba'ulatihinna ko uwayen mazansu, aw abna'ihinna ko ƴaƴansu, aw abna'i ba'ulatihinna ko ƴaƴan mazansu, aw ikwanihinna ko ƴan uwansu, aw bani akwanihinna ko ikwanihinna ko ɗiyan ƴan uwansu, aw bani akwatihinna ko ɗiyan ƴan uwansu maza ko ɗiyan ƴan uwansu mata, aw nisa'ihinna ko kuma matayensu, aw ma malakat aymanuhunna ko kuma abin da damarsu ta mallaka, su ne bayi. Kenan fa yajuzu nazaru lahum nazarahu, ya halatta a gare su duban su, illa ma baina surrati war rukubati, sai dai abin da yake tsakanin wato cibiya da cinya. Fa ya haramu nazarahu da ghairil azwaji, an haramta diban su ga waɗanda suke ba mata ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awi tabi'ina, ko kuma masu bi a ba su sauran abinci, gairi ulil lirbati, ba waɗanda ba suke ma'abuta buƙata ga mata. Ka gani, a akwai wanda za su zo suna a ɗan ba mu sauran abinci, kuma su ga sunan dai ga su ga kamar su dai kawai iya abincin ne bukatarsu. To aka ce a minar rijali, daga mazaje, aw dukuli ko kuma 'yan yara, allazi lam yazharu ala auratin nisa, wanda bisa hange akan al'auran mata. To bai yuzu, ya halitta an yabdina lahum, a bayyana a gare su, amma su ma illa ma baina sirratin rukubati, he tsakanin inda yake wato cibiya da guyoyi, nan ba a bayyana su gani. Wala yadribna, kada su riƙa bugawa, bi arjulihinna, da kafafuwansu, li ulama, dan a san ma ya kufina abin da suka ɓoye, min zinatihinna, na daga adansu, na daga kwandiga. Ai haka mashaidanan mata suke yi ko, sai su riƙa buga dan a san abin da ke ɓoye na adam. Wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku, ayyuhal mu'minina, ya ku mu'minai. In kun yi haka la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta ku tsira.
وآتوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم أن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم.
Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala cewa an kihul ayama minkum, ku armazawaru daga cikinsu wa'inda ba su wato da aure. Budurwa ce kuna iya aura, zawara ce kuna iya aura. Wa man laysa lahu zawjin, wa'inda ba su da mata, wa haza bil ahrari, wanda ba su maza. Kenan wannan ana bayani ne akan ‘ya'ya ba bayi ba. Haka abin yake. Wasalihina, da kuma salihai, min ibadikum, daga bayanku muminai, wa maza, wa ima'ikum, da kuma bayanku muminai wanda suke mata. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, wato matata batta mayar da hannun mai shafa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka sake ta. Ya ce, ina santa. Ya ce, to in na sake ta raina ba ta iya ba haƙuri, he na ta bibiyar ta. Ya ce, isbir alaiha izan, to ka yi haƙuri a lokacin nan ka zauna da ita. In ya kunu fuqara, in sun kasance talaka ne, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga farlashi. Wallahu, Allah wasi'un, malwaci ne kuma alimun, masani.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم وكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce wani yasta'fif, su kame su wane ne? Allazina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu ba arme, hatta yughnihimullahu, hahi Allah ya wadatar da su min fadlihi, daga fadalar shi. Wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda kuma suke neman littafi, mimma malakat aymanukum, daga abin da damar su ta mallaka, aymanukum, daga abin da damar ku ta mallaka, wato na daga bayi da kuma bayi maza da mata. To in suna neman a rubuta musu littafi, a gaya musu abin da za su yi su zama ‘ya'ya, to fa katibu, ku rubuta musu littafi, ku ce musu mun sa muku adadi kaza, wanda in kun yi wannan adadin shi kenan kun zama ‘ya'ya. Kenan in ulimtum fihim khairan, in kun sani cewa akwai alkhairi a cikinsu da kuma amana wa kudrati alal kasb, da kuma iko akan aikin da za ku sa su su yi da shi su zama ‘ya'ya. Wa atuhum, ku ba su min malillahi, daga dukiyar Allah, allazi atakum, wadda Allah ya ba ku. Wala tukrihu fatayatikum, kada ku tilastawa bayan ku alal biga'i akan su je su yi zina, in aradna tahassunan, idan sun yi nihin kamewa, kada ku sa su haka. A litabtagu, dan ku nema a radal hayati duniya, wata uruda, wasu ‘yan kaya na nan duniya. Wannan kuma ta sauka dai akan wannan munafikin ne Abdullahi dan Ubayy. Wa man yukrihunna, wanda ya kasance na tilasta su akan haka ka, to fa inna Allaha, lalle Allah, min ba'd ikrahihinna, bayan tilasta sun ba da son ransu ba, to gafuran mai gafara ne gare su, rahimun kuma mai jin kai ne gare su.
قال قد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad anzalna, haƙiƙa mun saukar, ilaikum, gare ku, ayatan, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu, wa masalan, da kuma misalai. Ka gani misalin labarin Nana Aisha, min allazina kallaw min qablikum, daga waɗanda suka shuɗe gabanin. Ai kun ga wannan misalin nata ya kai abu mai tsoratarwa, kuma ya kai labari wanda za a yi la'akari da shi, da irin yadda Allah yake kuɓutar da bayan Allah nashi. Ka kaburi Yusuf, kaga kamar labarin Annabi Yusuf wa Maryam, da kuma labarin Nana Maryam. Wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya